بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. A cikin darasin da ya gabata daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi, mun tsaya a cikin sunna wadda malam yake ce mana sunan baina sajdataini, sunnanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi tsakanin sajdataini, tsakanin sajada biyu. Na farko daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda yake a cikin sajdataini, malam yake ce mana aljulus baina sajdatain wa lahu hay'atan. Yace zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi tsakanin sajada guda biyu kuma iya da halaye guda biyu. Na farko malam yake ce mana wahid tusamma al-iqa'a. Ta farko, halin farko da yake zama a cikin shi ana ce mata al-iqa'a. Me ake nihi da iqa'a? Malam shine yake ce mana huwa an yansib al-qadamaini wa yajlis ala al-aqibaini. Yace mutum iya ɗora ƙafar shi ya zauna a kan ƙafa. Ƙaƙa yake zama a kan ƙafa? Kamar ƙanda yake a bayyane a jikin wannan bidiyo. Haka zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi hala ta biyu, a hala ta farko a cikin sallah. Wannan zaman shine ake ce mishi al-iqa'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a tsakanin sajada biyu iyayen zaman nan. A in ya zo a cikin ya tashi daga cikin sujada, sajada ta farko, kamar ya koma ta biyu, ya yi irin zaman nan, ya tsaya, ya yi zikirin da ake yi tsakanin sajada da sajada, kuma ya koma. Wannan shine hali kuma na biyu wanda malam yake ce mana al-iftirash. Kuma iftirash shine malam yake ce mana huwa an yansib al-yumna wa yaftarish al-yusra. Wa fi at-tashahhud al-awwal bi an yathni rijlahu al-yusra wa yaq'ud 'alayha wa yansib al-yumna. Wa kana sallallahu alayhi wa sallam yutilu fi hadhihi al-jalsa hatta yaqula al-qa'il qad nasi. Malam yake ce mana hala ta biyu ana ce mata iftirashi, kamar kanda muke gani a cikin bidiyo. Wannan zaman shine ake nihin shi da iftirashi. Mutum ya ɗaga ƙafar shi ɗaya kuma ya zauna a saman ƙafar hagu. Ka ɗaga ta dama ka ɗora ta, kuma ta hagu sai mutum ya zauna a samanta. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zaman da yake yi zai yi tahiya ta farko iya wannan zaman har iya daɗewa, wani hamma wanda yake tare da shi iya sallah zai ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya manta a cikin sallah muke. Da in ya zauna a zaman nan iya jimawa har ya yi tahiya ta farko. Kuma wannan zaman shine ake kiran shi da iftirashi. Wannan zaman shine da na farko zaman da muka gani, kuma da wannan zaman na farko na biyu su ne zaman da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin sallah. A wannan ita ce sunna ta biyu daga cikin sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake tsakanin sajada biyu. Kuma malam yake ce mana sunna ta uku, malam yake ce mana ita ce jalsatu al-istiraha. Kuma jalsatu al-istiraha wani ɗan zama ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, kamar kan da malam yake mana jalsatul istiraha hiya jalsa yasira la dhikr fiha wa makanuha ba'da as-sajda ath-thaniya min ar-rak'a al-ula war rak'a ath-thalitha. Yace jalsatul istiraha, ya ce zama ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi a cikin sallah tsakanin sajada ta farko Da sajada, bayan sajada ta biyu, in ya yi sajada ta ɗaya ya zo sajada ta biyu, sanda zai tashi a cikin raka'a ta farko iya zama kaman ya tashi. Zaman da yake yi iya ɗan zama zama yasir, yani baya tsawaitawa a zaman da yake. Wasu malamai suke cewa jalsatul istiraha ita ma sunna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai dai amma ana son mutum ya yi ta ita ma in kuma suka ce wasu malamai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance iyayen wannan jalsatul istiraha bayan ya manyanta ko ya girma yake yin wannan jalsar istiraha, amma ita ma daga cikin sunnoni ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake a cikin sallah. Iyayen jalsatul istiraha inda malam ya ce mana a gaba, in ya tashi daga cikin sajada ta biyu ta raka'a ta farko kaman ya tashi ya kawo raka'a ta biyu. Kuma waje na biyu inda yake yin ta, iyayen ta a wajen da ya tashi shi ma in daga raka'a ta uku, inda ya taso daga sajada ta biyu in zai tashi ya kawo raka'a ta huɗu, a nan ma iyayen jalsa istiraha. Waje biyu ne yake yin jalsatul istiraha a cikin sallah sallallahu alaihi wasallam. Bayan kuma sunna ta jalsatul istiraha, malam yake ce mana sunan at-tashahhud al-akhir, ya ce sunnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi a cikin tahiyya ta ƙarshe. Yace at-tashahhud ath-thani wa lahu thalatha hay'at, wa lahu thalathu hay'at. Yace tahiyya ta biyu tana da halaye guda uku ita ma. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance iyayen wa'annan halayen. Na farko malam ya ce mana yansibu al-qadam al-yumna wa yaj'al al-yusra tahta saqihi al-yumna wa yajlisu bi muqaddimatihi ala al-ard. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iya dora kafa shi ta dama ya tsaida ta, ya ce wa yaj'al al-yusra, kuma ya kale kafa hago tahta saqihi al-yumna, a ƙarƙashin kafar shi ta dama, wa yajlisu, kuma ya zauna bi muqaddimatihi, ya zauna da mai sunan shi duwawun shi ala al-ard, akan ƙasa. Yace kal'ula, ya ce kamar raka'a ta farko, illa annahu yunsibu al-yumna wa yaj'alaha fi nafsi ittijah al-yusra. Yace dai a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya tsaye da kafar dama kuma ya batta daidai da jiha kafa hagu, kamar kan da yake a jikin mai sunan shi jikin fidiyo, kan da yake a jikin surar da muke gani. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yake yi in ya zo yin zaman tahiya ta ƙarshe. Kuma Allah ya ce mana hala ta uku, ya ce yansubu al-yumna wa yudkhil al-yusra baina saqihi al-yumna wa fakhdihi. Yace iya ɗora kafa hagu ya batta kafar dama ya batta a tsaye, kuma ya ɗora kafa dama, kafa hagu ya tura ta tsakanin cinyar shi kuma da ƙarƙashin kafar shi, kamar kan da yake a jikin fidiyon. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama a zaman tahiya ta ƙarshe. Kuma malam yake ce mana a nan daga cikin sunnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yake yi a cikin tahiya ta ƙarshe, ya ce wad'u al-yadaini ala al-fakhdain, al-yumna ala al-yumna wal yusra ala al-yusra, mabsutataini al-asabi' madmumataini. Ana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yi in ya zo cikin zama tahiya ta ƙarshe ko zaman tahiya ta farko, iya ɗora hannun shi a saman cinyar shi, hannun dama a saman cinyar dama, kuma hannun hagu a saman cinyar hagu. Mabsutatayn asabi, ya ce hannun shi kuma iya barin yatsun shi a buɗe a miƙe, iya barin yatsun shi a miƙe. Malam yake ce mana in ya bar hannun shi a miƙe kuma ya bar yatsun shi a miƙe, baya ware yatsun shi, iya barin yatsun shi a riƙe da juna.
Baya ware yatsu, ya ɗora hannun shi a saman cinyar shi, kuma hannun shi yatsun ba a ware ba. Iya rufe hannun shi, iya lilliƙe, iya liƙa hannun shi, iya liƙa yatsun shi jikin juna, baya ware yatsun shi. Shine kuma malam yake ce mana sunna kuma ta biyu, ya ce al-ishara bis-sabbabati inda at-tashahhud min awwalihi ila akhirih. Yace ana son mutum in ya zo yin tahiya ya ɗaga yatsan shi sabbaba kamar kan da yake a jikin wannan bidiyo, jikin sura. Mutum ya jimƙe hannun shi bas ya bar ɗan yatsan nan wanda yake nuni da shi, iya motsa shi ko ya nuna in ma bai motsa ba. Yace yad'u ibhamahu ala isbi'ihi al-wusta ka hay'at al-halaqa wa yaj'al basarahu ila mawdi' isharatihi. Ya ƙare kuma idon shi game ga inda yake motsa hannun shi, inda yake kallo. Ya bar kallon shi ya zama inda yake kallo, kamar ka dunƙule hannunka babban ɗan yatsan nan, kuma wannan yatsa manuniya kalmi nuna ta hakan nan, za ka iya motsa ta kana karanta attahiyya. Ya ce har ka ƙare, har ƙarshen karanta attahiyya har mutum ya yi sallama. Kuma sunna ta uku, malam yake ce mana al-iltifaf ila al-yamin wa shimal fi taslimataini. Yace ana son in mutum ya zo daga cikin sunnar sallah, in ya zo zai yi sallama, ana son in ya ce assalamu alaikum warahmatullah, a hannun shi na dama ya leƙa hakan nan. Kuma in ya zo na hagu shi ma in assalamu alaikum warahmatullah ya leƙa jiha shi ta hagu ita ma in. Sahaba suna cewa in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya waiwayo hakan nan, suna ganin farin fiskar shi in ya waiwayo cikin sallah in ya zo yin sallama. Wannan su ne a taƙaice sunnonin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi tsakanin sajada guda biyu, kuma da sunnonin da yake yi cikin tahiyya ta ƙarshe da zaman da yake yi in ya zo yin tahiyya. In Allah ya yarda, a nan za mu tsaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu da mu zamanto daga cikin mutanen da Allah maɗaukin sarki yake cewa allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa hadha wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.